Means what is it?
Ko ki kika sa ai farauta ta?
Subhanallah. Haba Yazid. Ya za a yi mata ta sa a yi farautar mijinta? Zaman Allah da Annabi fa nake yi da kai. Amma ina ganin dai waɗansu a cikin abokananka dai suna bin sawunka.
Oya, barnan! Barnan da ce! Yazid! Me kike nema kika rasa da za ki turo yan iska su kashe ni? Ko ma suwa ya yi kin san su?
Ƙarya aka yi min. An yi ne haka kawai domin a raba ni da kai.
Waye wannan? Ina son san shi!
Kuma waye wanda ya san sirrinmu ne kuma ya san ka ya san ni. Amma ni ban san shi ba. Tunda an buɗe wannan littafi da muka shirya an san sirrin shi, ya kamata mu sake buɗe wani littafin mu adana shi inda ba wani aljani da zai je ya gani, ballantana mutum wani mahaluki. Ko zan iya sanin wannan wace irin halitta ce? Domin kuwa ban taɓa ganin wata mace a cikin gidan nan haka ba.
Tabbas. Na san biki sani ba. Sannan kuma ba a taɓa faɗa miki ko ni wace ce ba. Amma shi da yake zuwa wurin naki ya san ko ni wace ce. Yazid.
Oh, Asma'u. Amaryan Yazid. Allah sarki. Gashi ku na san sunan. Amma ban taɓa ganin kaman ki ba. Sai yau. Ko zan iya sanin me ke tafe da ke?
Kin haifar mana da ruɗani a cikin gidan aurenmu. Tamkar ɓarawo ne da mai kayansa, babu jituwa a tsakaninsu. Kuma ni na tabbata ba san shi kike yi ba. Amma dan Allah dan Annabi, ina roƙon ki karɓi duk abin da kike so a hannun shi. Ki bar min mijina mu je mu ci gaba da zaman aure da shi.
Asma'u. Ni kaina ya dame ni. Ni ma nake na yakice shi a jikina. Dan Allah dan Annabi. Ina so in roƙe ki da mu haɗu mu haɗa kai mu yakice shi a jikina.
Kar ki manta. Ke kika san yadda aka yi kuka haɗu da shi, kuma ke kika san hanyar da zaki bi ki yakice shi daga jikinki.
Hello?
Ba sai mai ido ba wai sai makaho ba. Komai ya wani ki dila na fi ƙarfin ki yar baba. Komai ta wurin kai na kule kuwaira ta wuce ta duba. Maganar banza da kin kai ni dai na san na yi miki nisa duba.
Tsuntsun bujiro shi yake tashi lulaye, magana zarar gudu wacce ke kuma yar waye, badu janar dukan arnan fada yar wawaye, aikin banza jifan agwagwa a ruwa ko da bata yi so ba. Babu roɗin uban daji ƙarshen kika tattare a kuma bakin zarta mace ta tasan mai ɗari, komai nisan jifa ƙasa zai faɗa ban shayi. Ban mai jina da kyan kai na san ƙarshen ke zaki yi wani dama babba.
Ba abin da ban gani ba ta gini ya ka gwaranta. Mai lasara aman kuturu wannan sai mai kazanta. Ba na sa in sabon lemani yau ta tata. Ba abin da ban jiya ba kwakwa in ce ni ban gano ba akan ƴar baba.
Komai siyar giya macijiya ta fitowa, da masu yi shi ke tashi sama yayyo sarewa, da masu yi shi ke sare inuwa ayyo macewa. Mijinki shi ne neman bayi ni da ce da shi a yau mai soyayya ba. Turan gini ake yin zane, in coci ne ban yafi ba. Neman gari ne in kika yi min hakan bai dace ba.
Ke? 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 Ina so ki gaya mun uban waye ba ki dama ki fita a gidan nan ba tare da kin tambaye ni ba.
Cikakken mijin da yake da iko a gun matarsa, gonan da aka shimfiɗa masa ya nome ba tare da ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yake da iko ya irin wannan magana, amma ba kai ba.
To bari in gaya miki, ban aure ki dan ina son ki ba, na aure ki ne don in cimma burina. Wadda nake so nake ƙauna ita ce Barmani, ina son ki san haka. Kin ji ko?
Iyalan marigayi Alhaji Talla Mai Fata suke gabatar muku da cikan shekaran jikansu ɗaya, wato Sultan Haruna Talla Mai Fata. Allah ya raya shi ya sa kuma mai amfani ne ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. A yau ne hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗauka muku alƙawarin cewar za ta gudanar muku da zaɓen gaba, wato da na'urorin zamani, wato kwamfuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau tsaro ya yi nisan kiwo ga jami'an tsaron ƙasa, ya koma ƙwatar kai da kai ga talakawan ƙasa. An sake tsintar gawawwakin samari guda biyu a unguwar Kango da ke cikin garin nan. Idan akwai hukumar da ke kusa da ku, sai ku sanar da su ko kuma ku kira lambar waya kamar haka: 07031162829. A duka duka labaran namu kenan a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai. Ma'assalam.
Na zo ne in yaba muku akan aikin da kuke yi, sannan kuma in nuna muku irin farin cikin da ke cikin zuciyata. Sannan kuma bayan haka ina so in tabbatar muku da cewa akwai wani babban aiki nan gaba da nake so za ku yi.
Well, well, well. Wannan dama yana daga cikin abin da ya sa muke so mu faranta miki rai. Wato faranta miki rai da muke so mu yi akan kuncin da Yazid yake so ya jefa ki a ciki. Kin fahimta ai.
Tabbas ba mahalukin da ya taɓa samu aiki ya samu kuskure ko saɓani. Shi yasa muka zama amintattu har aka turo ki wurinmu. Ki kwantar da hankalinki.
Kuma ina so ki sani, abu na biyu da zan miki uzuri ki, ina so ki yi gaggawan nemo mana ranar da kike so Yazid ya bar doron duniya. Yauwa, don in kuma ba haka ba, ke zai jefa ki a kunci.
Tabbas maganan da ya faɗa miki gaskiya ne. Ki gaggawan faɗa mana saboda ki samu farin ciki.
Ku kwantar da hankalinku. Ina so in ga iya gudun ruwan makaho ne a cikin kogin Bahar Maliya. Shin zai tsira ne ko kuwa zai halaka?
Kar ki damu, ai in ga maciji ba a nuna ja.
Tabbas faɗa taki cikawa tamu.
Hello? Dama ina so in faɗa muku cewa Yazid zai fito misalin ƙarfe 2:30, zai zo wurin Apple Fruit Market. So, kuna iya aiwatar duk abin da kuka yi niyya a wurin. Na gode.
Kada ki manta, ban aure ki don ina son ki ba. Na aure ki ne don in cimma burina. Kuma da in rasa abin da nake nema, na gwammaci babu ke a kusa da ni. Wadda nake so nake ƙauna ita ce Barmani.
Idan kyanwa za ta kama ɓera, natsuwa take tana taku saɗaf saɗaf saɗaf, saboda idan ta yi motsi ko ta yi hauragi, ɓeran nan zai kubce ya gudu. Lafiya za ka shiga min gida ba tare da ka tambaya an ma iso ba? Kar ka manta ka keta min haddi.
Ni ne fa.
Kaiwa?
Ni ne mahaifinka.
Ka yi kuskure, gyara maganarka. Wanda ya haife ni ya gushi.
Eh? To na zo ga 'yata ne.
Ba hali.
Ko mai isa?
Saboda mijinta baya so a ganin mai iyali.
Allah ya zai.
Zan gargaɗe ka, kar ka yadda ka sake ka kai daƙiƙa 30 ana. In ba haka ba, ana yi niyan haɗa ka da kannuka ne, amma barin haɗa ka da yaro ba ka kiwa.
Oh, wato ka zama ɗan bindiga daɗi ko Yazid? To ba da ni ake yin wannan ba. Ta ƙare a kanka.
Yawan shekarun sai yana tsoron mutuwa. Barbari! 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 Barbari!
Abinda kai za a yi ma tun a ranar gini ran zane. Karki manta da cewa kin cuci ni ba zan yafi ba.
Ke? Ba za ki tsaya ba? Ki ke? Ke?
Hello, hello, Barmani. Ina kika shiga?
Na yi ƙaura ne.
Na je ɗakin ki ban ganki ba, ina kika koma?
Tabbatacciyar rayuwa ga kowace 'ya mace. Domin na san kai ba aure na za ka yi ba. Shi yasa na bi wanda yake da niyyar aure na.
Ki ƙaryata zancenki. Wallahi tallahi kina raina, ina son ki, zan aure ki.
Idan na aure ka, me zan gaya wa 'ya'yanmu bayan sun taso sun ji labarin ta'addancin da ka yi wa mahaifinka? Me zai biyo baya kenan? Masifa babba za ta iya shafar zuri'ata, kuma ba zan yadda ba. Na kira ka ne domin na gaya maka cewa daga yau kar ka sake kiran wannan namba, don ba za ka same ta ba. Domin kuwa ta daina yawo a yanar gizo.
Hello? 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 Barmani! Barmani!
Ma'aruf.
Lallai rangini ran zane, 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 rangini ran zane. Abin da kai za a yi ma tun ranar gini ran zane, karki manta da cewa kin cuce ni ba zan yafe ba. Batun da kake yi tun ranar gini ran zane, kar ka ƙara cewa ta cuce ka koma wai baka yafe ba.
Da shi ya shi tun ranar gini ran zane, furcin da ya yi a gona ni na san ban ci amana ba.
Tikiya da